Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri da muke tattauna kan ayyukan aikin hajji da yadda ya kamata mu yi da yadda ya kamata kar mu kauce wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana, bayan mun yi waɗannan abubuwan guda huɗu, manufa ranar babbar sallah kenan, ranar 10 ga watan Zulhijja. Ranar 10 ga watan Zulhijja, a wannan lokacin za ka yi waɗannan abubuwan guda huɗu. Bayan nan kuma za ka dawo Mina ka zo ka zauna. Daga cikin abubuwa da ya kamata misali mu kiyaye akan cewa wanda abubuwa ne da zai kawo wa hajji tasgaro sosai. Bayan an dawo Mina, bayan an sauka daga Arafa, an zo an yanka, an gama duk waɗannan abubuwan, an yi aski, an yi ɗawaful ifada, an dawo an zauna a Mina. Babban kuskure da yake faruwa shine mutane sai su ce mun buɗe sabon shafi. A can manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa duk wanda ya aikin hajji, hajji da ya zamanto mabrur, karɓaɓɓe, to zai komo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. To wannan ranar waɗansu sai suke ganin cewa tunda sun je Arafa, manufa kamar sun shafe dukkan laifuffukansu gaba ɗaya kenan. Saboda haka sai a dawo Arafa. A Arafa kuma sai a buɗe sabon baɗala, buɗe sabon baɗala. Waɗansu sun tafi kaya da kayansu akwati guda mata, waɗansu su ma mazan sun tafi da kayansu akwati guda maza. Sai zamanto filin Mina, inda misali mutane za su zamanto su kaskanta kansu ga Allah subhanahu wata'ala, kuma a cikin gari irin na Makka, a cikin wannan wajen zai zamanto kuma sai a buɗe sabon baɗala wanda zai zamanto in kai musu magana su ce ai sabon shafi ne, wato wannan shafin babu komai, yanzu mu fara wato aikata sabo da za mu zo mu. To malamai sun yi bayani akan haka. Farko, wannan ɗaya daga cikin alamomin da suke nuna cewa Ubangiji shin ya karɓi aikin hajjin naka har an shafe zunubin ko bai karɓa ba, shine idan ka yi aikin alkhairi, Ubangiji subhanahu wata'ala zai sa sai ka ƙara aikin alkhairi a bayan. Alhasanatu ba'da alhasana. Wani ba ka yi aikin mai kyau, don kaga kana ci gaba da aiki mai kyau bayan ka da ka yi aiki mai kyau, ka gama azumi sai ka ga cewa ka ƙara nagarta bayan azumin nan, ka yi aikin hajji sai ga cewa ka ƙara nagarta bayan aikin hajjin, to wannan alama ce ta cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukanka. Amma inda ya zamanto mutum ya gama aikin hajji, bayan ya gama aikin hajjin kuma yana gama sai fada sabo, to wannan alama ce da ishara kan cewa Ubangiji subhanahu wata'ala bai maraba da kai ba, Ubangiji subhanahu wata'ala bai karɓi ayyukanka ba. Ubangiji subhanahu wata'ala wannan aikin da mutum ya yi baya cikin waɗanda za su dawo daga aikin hajji kamar ranar da mahaifiyarsu ta haife su. Saboda haka a wannan lokacin duk kwanakin aikin hajji, misali har bayan an sauko daga Arafa, duk waɗannan kwanakin da suke na bayan na zaman Mina da za a yi kwana 2 ko kwana 3 ga wanda ya zamanto ya yi jinkiri, waɗannan abubuwa alamu ne da suke nuna maka cewa yaya nagartarka take, yaya ibadunka suke, yaya kuma abubuwan da kake yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓe ka, ya yi maraba da kai, ko kuma ya zamanto mutum ya zamanto ya shiga cikin wato shirme da hayaniya waɗanda zai zamanto bai ribaci wannan aikin ba. Saboda haka kuskure ne babba sosai ya zamanto waɗansu ce sun buɗe sabon shafi. Alamar cewa shaidan ya riga ya yi galaba a kansu, alamar cewa sun zo ba su yi koyi ba. Sannan kuma mutum ya tuna kan cewa yayin da ya zamanto yana tunanin ya buɗe sabon shafi, kamar yadda misali waɗansu ke faɗa wa kansu, to wannan shine yake nuna maka cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya fushi da mutum kuma ya yi martanadin azaba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani, man yurid fihi bi ilhadin, akan Makka, duk wanda ya nufi, ba wai ya aikata ba, nufi wato niyya kawai, mutum ya yi niyyar kaucewa, niyyar fanɗarewa, niyyar fasikanci a Makka. Man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Saboda kaga kenan wanda ya zamanto yana da irin wannan tunanin, hakika ya fada cikin wannan azabar, saboda ba ma wai nufi ba ma, har ya riga ya aikata. Kuma duk wanda ya zamanto ya wajabta wa kansa aikin hajji daga farko har ƙarshe, an farada bihin alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala, waɗannan abubuwan guda uku, wanda ya zamanto ya yi hajji almabrur, Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda mutum zai dawo kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi, ba zai yi waɗannan abubuwan ba, ba zai kwarkwasa ba. Abin da ake nufi da kwarkwasa shine duk abin da ya shafi maganganu akan mata ba zai ji ba. Misali wayoyinsa da waƙoƙinsa na soyayya da na waye, duk waɗannan abubuwan za ga yayi nesa da su. Sannan kuma ba zai kalla ba da idansa. Waɗanda za su zamanto a wannan lokacin kuma za su buɗe kallon hotunan 'yan mata ko kuma kallon ma abubuwan baɗala wanda bai kamata mutum ya yi a cikin gidansa ba ma a garinsu, wanda ba gari mai alfarma, balle kuma ya je gari mai alfarma. Wala fusuka, babu kuma wato fita daga yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya. Wala jidala, musu ma babu a cikin aikin hajji. Sai ga mutane tsibi tsibi, daba daba, ƙungiya ƙungiya, wato jama'a jama'a a wannan zama na Mina. Sai zamanto abin da kawai suke kenan. Abin da suke yi shine ana musu, wani lokaci ma musu na siyasa, abubuwan da yake faruwa a ƙasarsu, wanda ba lokacin yi ba ne. Abin da ya kamata shine mutum ya dage da addu'a ya zamanto yana yi, ko kuma musu akan abubuwan kasuwanci, ko kuma musu akan waɗansu abubuwa, yanayin yadda aka gudanar da aikin hajji, musu akan waɗannan 'yan gari kaza sun fi 'yan gari kaza kyau wanda ya gani a Makka, wanda duk gaba ɗaya ba ɗabi'ar musulmi ta garbace. Saboda haka mutum yayin da ya ce ya buɗe sabon shafi kamar yadda suke faɗa, to hakika wannan ya ji masa tsoron cewa akwai alama ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala bai maraba da shi ba. Kuma kar mu manta a cewa farko cewa yi labbaika, Allah na amsa maka, kai ma ina so ka karɓe ni a matsayin na amsa maka. To wannan a ƙarshe kamar yana bayyana wa kansa cewa Ubangiji ya ce kai dai kam wane ban karɓe ka ba, baka cikin waɗanda na zamanto na karɓa. Bayan mutum ya yi zaman Mina shine mutum a waɗannan kwanaki guda uku jifa uku ake yi, wato jamra wadda ake ce mata kubra, sannan wusta, sannan sughra. Haka mutum zai zamanto yana bin su. To ɗaya daga cikin kurakurai da ake shine na wato jifa na farko da na biyu da mutum zai yi dukkan su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya je yayi jifan zai kuma koma gefe sai ya raɓe, sannan manzon Allah yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, sannan kuma ya tafi na gaba, sannan ya jifan, ya ƙara tsayawa yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Idan ya jifa na uku, manufa jamra ta uku ta ƙarshe, to sai ya zamanto a nan ba zai addu'a ba. Waɗansu kuma sai ya zamanto gaba ɗaya ba sa yin addu'a, gaba ɗaya ba sa yin addu'a. Za su je su yi jifa amma ba za su bi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce su ba su da wata buƙata a wajen Allah subhanahu wataala. Halin irin su ne za ga kuma sun garzaya wajen waɗanda ba za su iya tsinana wa mutum komai ba, su ce malam wane gashi nan zai yi mana addu'a zai waye. Idan ya zamanto Ubangiji ya ce ba ka da hijabi tsakanin ka da shi, amma kai kuma kana tunanin a'a wane shine hijabin ka, shine zai iya zuwa ya yi ma iso a wajen Allah subhanahu wata'ala, to hakika wannan abin mutum ba daidai yayi ba, bai yi ladabi ga Ubangiji ba. Ubangiji ya ce taho, ba na son ka sa wani tsakaninmu, kai kuma ka zo ka ce a'a ya Ubangiji ni na san dai kawai wane ka fi ganin abin nan ɗinsa, kuma in ya sa ka kamar dole ka yi, wanda kuma ba daidai ba ne a cikin waɗannan abubuwan. Saboda haka mutum ya yi addu'a, ya yawaita addu'a waɗannan kwanakin. Zaman Mina abin da ake nufi shine mutum ya zauna yi ibada, ya zikirin Allah subhanahu wata'ala har waɗannan kwanakin ya zamanto su cika. Saboda haka ba daidai ba ne mutane su zauna kawai ya zamanto lokacin surutu ne, sharholiya, kamar mutum Allah Allah yake kuma ya gaji. To Ubangiji ya gaya mana a cikin Alkur'ani, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Amma sharaɗin duk gaba ɗaya waɗannan abubuwan limanittaka, ana son mutum ya zamanto ya samu takawa. Abinda ake nufi da takawa shine mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ya rinka tuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala kar ya saba masa, kuma kar ya yi wani abu na kuskure wanda zai samu nisanta zuwa ga Ubangiji. Sannan kuma yi aiki da abin da aka saukar masa, wanda manzo Allah ya koya masa da wanda yake cikin Alkur'ani. Sannan kuma ya wadatu da abin da yake kaɗan. Wato ɗaya daga cikin wannan yana da muhimmanci saboda babi ne na takwa, sai mutum ya zamanto wai shi ma ya je karɓar sabil. Abincin da misali an yi ne guda ɗaya bai ishi mutum ɗaya, sai mutum ya karɓo guda bakwai, ya zo ya ajiye, kuma ya zo ya lalace. Shi yasa hemomin waɗanda suke irin ƙasashenmu, wanda suke magana da irin yarenmu, za ga cewa yana daga cikin hemomin da za ga cewa kwashe sharar da ake yayi yawa, wato wari da ɗoyi da yake yayi yawa, har wani lokaci ma sai an gajiyar da su. Tun suna yi sai sun gajiya, sun ga cewa bari su ƙyale, in an gama gaba ɗaya a kwashe. Amma mutum zai je himomin ƙasashe da garuruwa daban-daban daban, sai ga abin shiru, babu hayaniya, sannan shiru ana ta zikirin Allah, sannan kuma babu tarkace da shara Wato kaca-kaca wanda zai zamanto yake nuna alamar yanayin yadda muke rayuwa ta ci barkatai, babu tsari. Saboda haka mutum ya zamanto ya karɓo abin da zai iya. Idan mutum ya karɓo abin da ya fi ƙarfinsa, to hakika ya tabbatar wannan almubazzaranci ne, kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala zai sanya shi a cikin rankin innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Bin ya zamanto almubazzari ya zama dan uwan shedan, kuma shedan mai butulci ne ga ubangijinsa. Saboda haka a kiyaye a karɓo abin da zai zo. Daga cikin abubuwan takwa shine mutum ya yi tanadin cewa wannan abin tanadi ne da ya yi na aikin hajji domin ya samu kusaci a ranar alkiyama ga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Saboda haka kar mutum ya zamanto ya manta takawa a cikin waɗannan zaman da zai yi na Mina, da yawan ambatan Allah Subhanahu wata'ala, da wato burin cewa idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa idan ya idar da sallah zai istighfari, astaghfirullah, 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 har sau uku, wanda malamai suke cewa alama ce idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karɓa aikinka kuma kai aiki nagartacce, za ga cewa kana gamawa kuma sai ka fara yin istighfari, kana ta neman tuba zuwa ga Allah. Baka sani ba ko ka samu wani tasgaro a ciki wanda Ubangiji ma Subhanahu wata'ala bai karɓa ba, to wannan istighfarin sai zai share shi. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya isar da sako, komai ya ƙare, an saukar da akmaltu lakum dinakum, sai aka saukar mar da idza jaa nasrullahi wal fath, sai aka ce mar fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yawaita istighfari da godiyar ubangijinsa, domin Ubangiji mai yawan gafara ne. Sannan abin da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana kamar bayin Allah salihai wanda Ubangiji Subhanahu wataala ya bayyana mana a cikin Surat Ali Imran, wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayan sun yi sallar dare su tsakaninsu da Allah, to dab da kuma sallar lokacin sahur, lokacin asuba, gari kafin gari ya waye, sai su zauna su yi ta istighfari domin Ubangiji ya karɓa. Wannan zaman da za ka yi a Mina kwana 3 ko kwana 2, abin da ake so ka yi ta istighfari, ka yi ta tuba, ko ka samu wani abu wanda ba daidai ba a cikin wannan ayyukan naka wanda kake jin tsoron Ubangiji Subhanahu wata'ala ko ba zai karɓa ba. Allah Subhanahu wata'ala ya karɓa ayyukan mu kyawawa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya datar da mu ga amsa kira, ya zamanto muna daga cikin waɗanda za mu je aikin hajji. Kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yaye mana wannan wato rufin da kunci da muke ciki da kuma dakatawar ayyukan aikin hajji da aka yi har shekaru guda 2. Allah Subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin waɗanda idan sun yi aikin hajjin za su yi dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gafarar Ubangiji.